بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana ranar ci gaba da karatunmu da muke yi. Allah ya samu wani lafiya. Za mu tashi a babun ithmi man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Satin da ya gabata a wannan babin muka tsaya, babi da ke magana akan zunubi ga wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya. Kamar yadda aka muka fara bayani, muka je yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙarya ba kamar ka yi wa wani ƙarya ba. Don wasu malamai suka tafi ma, wasu masu zafi wallahi suka ce idan ka wannan sallama ƙarya ka kafirta ne gaba ɗaya. Akwai masu zafi da suka tafi akan wannan. Sannan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yana ɗayan a cikin ababen guda uku yadda malamai suka kawo. Farko malamai suka ce wasu suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya saboda su samu abun duniya. Wasu kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya saboda taimakon addininsa. Wasu kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya saboda su taimaki ƙungiyarsu. Za ka akwai wanda suke da ta'assubanci, idan har ba a jituwa to za su ƙirƙiri wasu hadisai musamman, ko kuma hadisin din asalin hadisin yana nan saboda ana so a taimaki ƙungiya. To saka ga sai mutum ya faɗi fassaran hadisin wanda baka ba, saboda ya hadisi yana magana akan abin da yake magana. Allah ya sa mu wanye lafiya. Idan kuka duba mutum ma kawai idan ka masa ƙarya, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muninsa, balle ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Don malamai sun tantance littattafai da dama wanda suka yi sallama ƙarya suna da yawa. Akwai littafi na mutum ɗaya da ya cire hadisai 14,000 wanda aka yi wannan sallama ƙarya. Akwai wanda ya cire hadisai 5,000 wanda aka yi wa Annabi sallama ƙarya. Wasu kuma za ka ga suna nan daga cikin musulmai ne wanda suke wannan abu, mafi yawa daga cikin musulmai ne. Akwai wani malamin abun nan mutumin khawarij, lokacin yana khawarijanci, suka ce idza ahbabna shay'an sayyarnahu hadisan. Suka ce idan har muna son wani abu sai mu maida wannan abun hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya tuba fa, yace inda muna son abu muka ga abun din ya dace, to saboda mun san idan mun ce Annabi ya ce ba a musu, to sai mu maida shi hadisi. To bayan ya tuba fa yake wannan magana, har yake cewa unzuru amman ta'khuzuna dinakum. Yace ya ku musulmai, yanzu nan na tuba na bar ga Annabi ƙarya, amma don Allah ku duba, ko malamin ma ku duba wajen wa za ku ɗauki addini. Don idan ba ku bincika ba, za ku je ku ɗauki addinin ku wajen hannuwar suka zamanto makaryatan da addini. Shi yasa kullum muke magana akan shi karatun hadisi yana buƙatan takatsantsan, sannan kuma yi ƙoƙari ka nemi fasaransa wajen wa'anda suka zamanto masanan wannan hadisin ne. Wasu ƙarya kuma da ake yi a cikin hadisai ɗin ne suke ƙarya, akwai hadisin sai a ƙara wani abu. Wani malami a lokacin Haruna Rashid yana zaune fa, irin malamai makwaɗaita idan suka ga manya, kaga wani in ya ga babba shi kenan sai zubin sai tashi. Wannan sai ya koro hadisi da sallama ya faɗa wala nasla illa fil hafiz ɗin nan. Da ya ɗauko kafin hadisi ya ce da ya ga shi wannan shugaban yana riƙe da tattabara yana wasa da shi, da ya ga yana riƙe da tattabaran saboda ya yabi babban din, sai ya faɗa ya ce Annabi ya ce hatta tsuntsu ma ya shiga ciki. To kaga me saboda ya daɗaɗa masa ransa. To akwai irin wa'annan, daga mutum ya ji abin da sai zai ɗauko wani abin da ba shi ba. Don haka don Allah mu kiyaye Yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙarya. Wannan ba karanci kenan, takaitacce kenan ba. Idan aka tafi akan magana wanda suka zamanto wanda suka zurfafa abun, to sun ce kaɗan mutum ya fita addini. To don haka Allah sarki ya kare mu. حدثنا علي بن جعد قال أخبرنا شعبة قال أخبرني منصور قال سمعت ربعي ابن حراش يقول: سمعت عليا رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكذبوا علي، فإنه من كذب علي فليلج النار. Hadisi shi Rib'iyya ibn Hirashin yana cewa, shi Rib'iyya ibn Hirash da kuke gani mutumin Kufa ne, sannan kuma Rabi'u da kuke gani idonsa ɗaya awar ne. Amma saboda jin wannan hadisin ya ɗauko wa kansa wani abu, ya ce wallahi ba zai sake yin dariya ba sai ya gama komarsa a ina yake, a aljanna ne ko a wuta. Tun da ya ce bai sake dariya ba, ya ce saboda lokaci a dariya ba za ka yi ƙarya. Kuma suka ce ba a sake ganin murmushi ta ba sai da ya zo rasuwa. Ya yi dariya, ya ce alhamdulillah, an nuna yin masauki na, shi kenan sai ya rasu. Ku duba Siyar A'lamin Nubala, an kawo tarihinsa cikakke. Ku duba da ya ji kawai sai ya tsorata, ya ce shi tun daga yau ba zai sake yin dariya ba. Tun da shi ya rote ce ba sake yin dariya ba, tun da ya ji abun daga abun da Ali ya faɗa, ga abun da Annabi sallama ya faɗa. Kaga ba hana mutum dariya ba, amma saboda me? Saboda su suna kare mutuncinsu, suna jin tsoro su yi wa Annabi ƙarya. Saboda kuma duk yadda ka rayu a duniyar nan da lahira ta fi, duk yadda kake jin daɗi a duniyar lahira ta fi. Wallahi shi yasa yayi wannan magana, ya ce shi ba zai sake ba, kuma ba dole ba ne ba, kuma ba a ɗora maka a ce maka karkai dariya ba, a'a, shi ne ya ɗauko wa kansa saboda gudu ko ta ɓaci. To saboda duk sanda idan ka fahimci duniya ba dawwama za ka yi ba, sannan kuma idan ka fahimci lahiran lalle a nan ne wanda kake ne gaba ɗaya, to kar ka yi abun nan ka zo ka ɓata lahiran ka daga duniya. To ya ce na ji Aliyu yana cewa, Annabi sallama yana cewa, la takzibu alayya, kada ku yadda ku kirkira mini ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya, cewa lamarin duk wanda ya mini ƙarya, falyalij nar, wannan mutum zai shiga wuta inda kai wannan sallama ƙarya. Ku duba yadda wasu malamai zanadika da khawarija da rawafid, kai musamman Maisara. Shi Maisara ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma daga dan Abbas, kuma alhali hadisin nan ƙarya ne. Wato ya rawaito ruwayan hadisai da suke magana akan falalan surorin Qur'ani, ba ko littafin musamman ba, to mafi yawan su wallahi ƙarya ne. Shi da kansa ya ce abun da ya sa ya rawaito wa'annan saboda ya ga an bar karatun Qur'ani an koma ana karanta fiqh na Abu Hanifa da Magazi na Ibn Ishaq. Sanadiyan da ya sa yana wallafa hadisai ƙarya akan darajar Qur'ani. Kan duka sunan birkice a kasuwanni. Imam Suyuti ya ce hadisai da suka zo akan darajar Qur'ani ba su da yawa, sannan surori da hadisai suka yi magana a kansu da wasu ayoyi da Qur'ani hadisai suka yi magana a kansu, ya ce in banda Ali Imrana da suratul Baqara da suratul Qulhuwa da su Falaki da Nasi da suratul Tabara da irin su Kursi, wace mafi duk sauran ƙarya ne. Za ka karanta, ka je ka yi nafila raka biyu, ka karanta za ka kafi kafa 21, Allah zai maka buɗe. Kuma ƙarya na ce Annabi ne ya ce. Sai ya ce maka Annabi ya ce in ka karanta Yasin kafa 7 kai na raka biyu Allah zai maka, duk ƙarya ne. Akwai irin su da dama a takarda aka hada su. Akwai littafi da ake kiransa Lamin Kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafi in so ko photocopy zama kuri ina da shi, yana da shi a shago. Magana kan wa'annan maganganun ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Akwai littafin din musamman. To duk wata daraja da aka kawo maka na falalan Sura kaza, nafila kaza, sura kaza, nafila kaza. Inda hadisi ne, mafi yawansu wallahi ƙarya ne, mafi yawansu. To don haka ya kamata mu riƙa muna ana takatsantsa, ana tantance abubuwa. Za ga wani kuma zai zo ne akan darajar annabawa. Annabi sallama yake cewa in ka karanta kulma kafa 11 a daren Muharram, za a baka ladan Annabi Yusuf da ladan annabi. Ka duba ƙaryawa, ladan annabawa haka yake da sauƙi mana. Eh, to ka karanta kullu guda 11 na fila raka biyu, duk ana ba da tara ladan su a baka gaba ɗaya. To banda wannan, ku duba idan azumi da yadda muka sani yanzu kama abu ya takaita, za ga limami kowane dare sai ya karanta, a ce maka ana karanta a rana ta farko ga nafila da ake karanta da abun da ake yi gaba ɗaya, kuma sai a ce maka annabi ne, kuma Allah ya karya ne. Duka wayannan wanda suka wallafa irin wa'annan, mafiya su kafin su mutu sun tuba, saboda kuma sun nuna dalilan su, saboda su wai kishi ne, saboda idan an ce annabi za a yi magana. To wasu malamai sun halatta haka, amma kuma magana su bai samu shiga ba, magana su bai samu shiga ba. To don haka irin wa'annan a dinga ana lura da su. Akwai wasu hadisai kuma da suka zo akan asalin sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ƙirga sunayensa kaza ne, sunayensa kaza ne, mafi yawan su wallahi ba su inganta ba, mafi yawan su. Akwai hadisai da aka kawo akan wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Sayyidina Ali, wasiya guda 100, ya Ali kaza, ya Ali kaza. Duka wannan wasu ne suka wallafa mana akan darajoji ta Ahlul Baiti. Kowa ya san Sayyidina Ali yana da daraja, kowa ya sani wannan. Duk iyalan Annabi sallama an san suna da daraja, amma wasu suka saka wani abu wato fi da iman, sun jingina wa Annabi sallama ƙarya saboda a yadda. Amma duk mutumin duniya, mutumin kirki ya san Sayyidina Ali yana da daraja, ba sai ka ɗauko wani abun da ba shi ba ka lakana masa. To ire-iren fa malam suna da yawa wanda ba sa kirguwa. To ya kamata a yi takatsantsa in za ka faɗi magana, ka san wani magana za ka faɗa. Hatta ko hadisin sai ka tantance in za ka yi bayani a kansa, hadisin nan ga yanayinsa, ka nemi ko masanin abu wanda ya san kan wannan abu, amma ba haka ba to fa sai a hankali. Daga Allah ya samu dace. To shi yasa ya ce kar ku yadda ku mini kariya, saboda duk wanda ya mini kariya, ƙarshe wannan mutumin zai shiga wuta ne. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن جابر بن شداد عن عامر بن عبد الله بن زبير عن أبيه قال: قلت لزبير: إني لا أسمعك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يحدث فلان وفلان. قال: أما إني لم أفارقه، ولكن سمعته يقول: من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. Hadisi na daga Amir ibn Abdullahi ibn Zubair an abihi, daga babansa. Kala ya ce, kultu, sai na gaya wa Zubair ibn Abdullahi, in ji shi Amir, ya ce masa, inni la asmauka, ni ba na jinka, tuhaddisu a Rasulullah sallama, kana yawan ba da zance ko tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ba da zance ka ce Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, kama yuhaddis fulan wa fulan, kamar yadda wane da wane suke karatu, suke faɗan Annabi ya ce kaza. Kala ya ce, amma gaskiya ne, inni lam ufariq, ni kuma dai ban rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da ba na cewa Annabi ya ce kaza, to ban rabu da shi ba. Amma walakin ni, sai dai ni, samitu, na ji shi yana cewa, man kadaba alayya, duk wanda ya mini kariya, ya shirya wurin zaman sa a wuta. Jama'a, ku duba yanzu kuma da kanmu muna buƙata sai an ce mana akar makallahu. Wallahi wani in baka ce masa akar sallama ko rabu, wani kuma baka ce masa muhaddis ba ko rabu. Eh, idan yana ya yi hadisan sa guda biyar ko shida, in dai baka ce masa ba ko rabu, to kaji wanda suke tsoron bata lahiransu musamman aka same shi. Sannan ko gashi anan babba ne daga cikin sahabbai, amma ya ce ban rabu da Allah ba, ko da ba na ce Annabi ya ce kaza ban rabu da shi ba, amma ni ina tsoron ƙarya ne. Ma'ana yana jin tsoro kar wataƙila abun da ya faɗa, abun da yake riƙe da shi ya manta ya canja fasararsa. Shi yasa baya yawaita Annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Za ka ga akwai shekaru da dama, ina ga ya kai shekara 10 da in ban manta ba. Wato wani ne bai fahimci karatu, shi ne idan kai karatu baka fahimci shi ba ma akwai matsala. Wato ruwayan na magana Abu Nu'asi da yake cewa shi idan ya rasu a tsaya gurgudun da za a yanka raƙumi a raba naman, a tsaya ana masa addu'a. Amma wallahi bai da takaici, a makabarta ya ba da fatawa wai annabi ya ce idan aka rasu a tsaya a masa addu'a daidai gurgurun yanka raƙumi. Kaga wannan bai iya bambanta tsakanin maganan annabi da maganan sahabi ba. Kaga nan ko ba hujja ba ne, me za a ce nan? Ya yi wa annabi ƙarya ne kawai, ko ya ko ba sai ya wa annabi ƙarya, saboda bai tsaya ya tantance abun ba. An kuma shi ya faɗi wannan magana. To idan har kana kokonton maganan da za ka faɗa hadisi ne ko ba hadisi ba ne, mana wa'adin nan ba an ce maka dole sai ka yi ba, sannan ba da bindiga ake da yin baka faɗa za a bindige ka ba ko? To ka faɗi fassaran kawai ka wuce, karka ce malami ya ce ko wani ya ce, kawai ka faɗi fassaran sai ka wuce, ka zama kanka sauƙi. Amma akan kai ma baka gama tantancewa ba, sannan ka zo ka ce annabi ya ce, ina fata ana ga. To mana ire-ire wa'annan wallahi suna nan wanda ba sa kirge. Wani maganan tabi'i ne sai wani ya koro shi kawai hadisi ne. To za ka iri wannan duka kun ji wannan, shi yana jin tsoro kada ya da sallama ƙarya. Sannan hanya ta uku, akwai wasu saboda iya larabci mutum zai iya ɗauki takarda ya ce maka zai bibiye ta ba tare da ya je gaban malami ba. To ba hadarin da yake wannan. In dai wanda ya san abun, ka san lalle wannan ba gaban malami ya yi shi ba, ko kuma ya fara dai ya bari ya kama ya isar wa kansa. To iri wannan dai abun da yake damu a yanzu, daga mutum ya ɗan karatu kaɗan to zai ɗauki takardu ne kawai ya biya iya larabci. To sai ka duba larabawan makaratu suke, wanda suke tare da sallama ba karatu suke ba, ai yare daban, karatu na cewa abu da addini shi kuma daban, yana da bambanci. To haka yadda wa'annan sahabbai suke tsoro ta kaɗan waje yi wa annabi karya, to karka yadda, musamman idan mutum wanda ya zama to mabiyin wani gefe ne, don da dama za ka ga ƙaryar nan ya fi yawa akan masabobi, akan wanda suke bi wasu ƙungiyoyi daban-daban. Idan aka samu wanda baya kan dai dama sun ran ne kawai gina ka abu na, to dole sai ya nemo hadisi daban da zai zo ya ɗaura ka abu. Wani malami na taɓa jinsa a Kamaru, hadisin da nan yake magana a kansa, man salaka ɗariƙan yaltamisu fi ilman, fa ya tara jama'a yana musu ce annabi ya faɗa duk wanda ya shiga ɗariƙa ga abu nan ka duba. Kaga wannan shi na ga maka akwai masu juya abu. Wallahi na ji shi haka, Allah ya sauke masa hanyar zuwa aljanna shikenan. Wanda ya tara kuma a sai yuyu ne ba san komai ba, kace gashi nan ya samu sunan inda abu ya fito. Ina ba na gane ire-ire wanda ya kamata mutum ya dinga yana kiyayewa. Kaga kuma hanya ne, duk abin da ake nufi da ɗariƙa hanya ce, kowace hanya ce inda ta zake ga tsira. Ina fata na gane, ma'ana in ka shiga hanya na neman ilimi, ilimi ko ta wani hanya ne zaka nemi ilimi, to za a sami maka hanya ta zuwa aljanna. Raka Allah ya samu dace. To don Allah jama'a dinga ana lura, a dinga ana zama da malamai na gari wanda za su fayyace maka lalle wannan abu kaza yake, wannan abu kaza yake. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال قال أنس إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا على النبي صلى الله عليه وسلم قال من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. حديث أنس بن مالك. Duba Anas fa, yadda shekara 10 yana annabi hidima, yadda annabi ya masa addu'a, sai da yake da yara kusan yara 120 a garin Madina, wanda ya zama aya garin Madina.
Idan dukiya ne ba na ba wanda yake Anas din dukiya. A cikin marwatan hadisi, Anas ibn Malik yana daga cikin mutane na uku ko na huɗu. Amma ku duba abun da ya faɗa. Yace abun da yake hana ni an uhaddisakum hadithan kathira, in dinga ina ba ku hadisai masu yawa, wallahi ka abun da nake jin tsoro. Ka duba wanda ana ce musu radiyallahu anhu, maka duba suna jin tsoro. Dama malam ba wanda yake jin tsoro wannan sai wanda yake son gyara lahirarsa. Wanda yake jin zai gyara lahirarsa, to shine zai guji duk wani abun da ya san zai bata masa tafiyarsa ta lahira, wallahi zai guje shi. Yace to abun da yake ba shi tsoro, saboda annabi ya ce man ta'ammada alayya kadiban, duk wanda ya ganganta mini ƙarya da gangan, ya shirya wurin zamansa a wuta. A nan ne malamai suka ce a sai idan mutum ba da gangan yayi ba, ba shi da laifi. Misali, dama ya san maganan nan maganan sahabi ne, sai ya zo ya manta ya ce annabi ya ce, wannan ba shi da laifi. Wannan ka ittifaka wanda ya fi ƙarfin mantuwa ko. Amma dama ba ka iya bambanta tsakanin maganan sahabi da wanda ba sahabi ba. Kullum nake nuna mana ita addini in kana da mashiga kaɗan ka fi samun sauƙi. Wanda ya iya bambantawa lallai ya san yaƙin wannan maganar sahabi ne, sai ya manta ya ce annabi ya ce, wannan ba shi da matsala. Amma duk sanda ya tuno kuma zai iya gyarawa. Ba kamar wanda shi kuma bai iya bambanta tsakanin maganar annabi da maganar sahabi, zai faɗi ya ce annabi, wannan kan makaryaci ne saboda bai sani ba. Shi ne shi ma ya zama ganganci ne ai, kuma ganganci ba da ganganci ne saboda dama bai nema ba. To duk abun da baka nema ba, ba za ka samu mafita a kansa ba. Yanzu ka duba kamar sallah, yanzu sallah an ce wanda ya san kabli da badi sai ya rikice, duk wanda ya yi sallarsa ta yi. An samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Amma wanda kuma bai san, bai iya tantance musu, bai iya tantancewa, ittifaqi aka ce kawai ya mai da sallarsa ba ta yi ba. To bala ita ilimi yana da daraja, duk abin da in ka daure ka san abu rikice maka da abu yayi gaba ɗaya, to duk wanda ke yayi. Amma wanda bai iya tantancewa kuma in ya shi ta sallarsa ta ɓaci, saboda mai dama bai kore ba san kan abu yadda yake ba. Shi ne kenan bambancin da wanda ya san lalle wannan maganan ba ta annabi ba ne, ya manta ya ce maganar annabi ne, amma duk sanda ya tuna kuma zai gyara. Amma in ba sai ba har yanzu to wannan babu laifi a kansa saboda dama ya sani. Shi ne kenan kun ga a nan kudu Abdullahi ibn Zubair ga abin da ya faɗa. Anas ibn Malik wanda ya gina sallar kusan shekaru 10, shi ma ga abin da ya faɗa, yake abin da yake jin tsoro kenan. حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن أكوع قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يقول علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Hadisai kusan duk ɗaya ne, amma lafazin da aka ruwaito su daban-daban. Shi ne kullum muke magana, ana ruwaito hadisi da lafazi, ana ruwaito hadisi da ma'ana. Za ka ga za a ɗauko lafazi daban, amma kusan ma'anan su ɗaya. Annabi ce mali man yaqul, duk wanda ya faɗi alayya a kaina ma lam aqul, abun da ban faɗa ba, ya shirya wurin zaman sa a wuta. Ma'ana duk waye ne shi, in ka faɗi abun da annabi bai faɗa ba, to ka shirya wurin zaman ka a wuta. Haka nan Qur'ani ma, annabi da kansa shi ma ya faɗa, duk wanda ya faɗi wani abu a Qur'ani alhali ba haka yake ba, to nan ma ya shirya wurin zaman sa a wuta. Don haka ita karatun addini ba a sauri da shi, zuwa ake a fahimce shi hakikanin fahimta. Nan ka iya rarrabe tsakanin maganan annabi da maganan Allah da maganan sahabi da tabi, duka ka iya rarrabe tsakanin su, iya riƙewa. Don ka riƙe, za ka samu kasira, ba za ka shiga daga cikin wannan ba. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم قال: تسموا باسمي وتسموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي، ومن رآني في المنام Faqad ra'ani wa inna shaytana yatamassalu bi surati faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadisi Abu Hurairah masala yake cewa ku saka suna da irin sunana. Babu yadda ya ba a samu Muhammad ko kuma Ahmad, wannan babu ne, ko Abdullahi duk babu ne. Amma wala takannu bi kunyati, amma kada ku sa inkiya da irin inkiya ta Abul Qasim. Ina fata na Abul Qasim ya ce kada a saka wannan. Amma duka haka akwai dama a hadisai kun san akwai hadisai na muqaddam da muakhar, ana dubawa hadisai muqaddam wanda suke na farkon musulunci, akwai hadisai da ake kansa muakhar su kuma na ƙarshen musulunci. Kamar irin hadisai da ake la tusammu, kada a kira ɗayan ku da malikul amlako, sarkin sarakuna. Ko yanzu akwai ko babu? Eh, ba akwai ba. To duka waɗannan akwai hadisai da ake dubawa nan matsakanin mukaddam da muakhar. To akan iya samun wasu hadisai su zo daga baya sai su sauƙaƙe. Abin da ya sa haka ne a wancan lokacin da sallama ya hana, saboda kada abu ya gaurayu, don annabi sallama ya san ana ƙaunarsa. Daga wani ya zo a fada annabi sallama sai kira wani Abul Qasim, kaga annabi sallama zai yi amsa ko ba zai amsa ba? Zai yi amsa ba. Shi yasa ya ce kada ku yi duk wani alkuniya wanda kira annabi sallama a lokacin ba a yi sa. Amma daga ƙarshen rayuwa wanda ya zama to babu laifi a kansa, kamar irin sarkin sarakuna. Sai wannan shine sarkin sarakuna, duka wannan da babu shi. Amma daga baya ana iya samun hadisai na mu'akkar da dama, akwai irin wanda da an hana abu kaza an samu abu kaza, kamar alqur'ani akwai irin nasikh da mansukh. Banda haka shi ma akwai muqaddam da mu'akkar na hadisi. Ana duba a ayoyin, a duba ayan nan wanne ta fara sauka, wanne ta zo daga ƙarshe, sai a hada. Yanzu zaka ga wata aya tana suratul baqara da zaman to muqaddam, sai ka samu mabiyinta yana suratul Taha. Shi ne kai gani ake je maka ana tafsir na Qur'ani bil Qur'ani da ake yin nan ba dan komai ba, ƙoƙarin gano muqaddam da mu'akkar zuwa surori daban-daban, sai hada su waje ɗaya sai su ta yadda ake buƙata. Wannan kuma sai su malam ba su za ku tambaya su da suka san inda suke, kuma ba mu wuce kuma da falaki da nasi ba, ina fita da gane ba. To wannan kenan. To sai na sanar cewa man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a bacci, faqad ra'ani, hakika ya ganni. Inda malamai suka samu saɓani ganin annabi sallama ya kazata a farke, wannan ne fa malamai da dama suka da wannan kan muhalu, ina fata ana gane. Amma a bacci za ka iya ganin sa, wannan babu matsala, kuma ya giya maka ya baka sako duka. Mu duba wanda ya rubuta littafin Sahih Bukhari nan, aka ce ma katabal hadisa illa tasala min qabl wasal wan nabiyya sa'ala. Ya rubuta wannan littafi ma bayna qabri minbari wa bayna qabri Mustafa wa minbari. Imam Bukhari suka ce duk inda ya je ɗauko hadisi gaba ɗayan ya ɗauko baya rubutawa, sai ya zo Madina tsakanin raudan nan zai yi wanka musamman, ya yi nafila raka'a biyu, sai ya kwanta bacci a gurin. A nan yake gana da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi hadisi da ɗauko nan kan gaskiya ne ko ƙarya ne, har rikice ba sai wannan yana da wannan bashi da har ya gama Bukhari shekara 16. Idan martaban ka bai kai ba, kar ka ƙaryata. Kawai ka je in kana sabo ka daina sabo, ka koma ga Allah, wallahi tallahi zaka gan shi. Ba wani hila ba ne, ba wata addu'a ne ake za a baka musamman na ganin sa. Addu'a da za a baka na ganin sa, farko ka sifantu da ɗabi'unsa, ka daina ƙarya, ka za mutumin kirki. Wallahi ka za mutumin kirki malam, in kana kwanciya da alwala yadda annabi sallama ya kawo, babu da zai hana ka ka gan shi. Ina fata ana gane. Sannan ko idan mutum ya ce maka ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, to kar ka karyata, amma ka duba yanayinsa, wannan ka ya yake ne, ba da ibadansa ake duba ba. Amma babu wani ko wani sharholiya, wani yuyu ya ce ya zo ya tara mutane ya ce maka ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama an yi kaza, sannan dukkan da suka samu gaba ɗaya sai a hankali. Ina fata ana gane. To wannan kenan. Ganin sa a bacci wannan ana ganin sa, amma ganin sa a farke kamar yadda suke faɗa, An je an yi mitin da shi, an yi kaza kaza da shi, kaza duka wannan kaza, duk wannan kaza da ƙarya ce kawai. Ina fata na ganewa. Amma kai ka yi mitin da shi a baki, wannan babu laifi. Kai kuma ya gaya maka ko ya zo tabbata haka. Ku duba sanda Yahuda suka za su ɗauki kabarin sama na garin Madina. Ku duba lokaci. Ba haka ya faru sau uku, mai gadin wanda yake gadin kabarin yana mafarki ce yanzu umar Yahuda suna za su ɗauki gawa na, ya ɗauki kamar maganar banza. Kai a wata ruwa suka ce sarkin garin ne ma ya ce yanzu za ku bar Yahuda su za su ɗauki gawa ta a bacci. Da sarki ya tashi ya ce to yanzu duk wani bako a garin nan a kama su kawai. Ya ce duk wani bako a Madina a kama su. To ka sa idan mutum yana so ya maka illa ko a yanzu, malam zai kashe ka da kyauta ne. Kyauta. A sai kuma tun da suka zama a garin Madina, malam kyauta suke, ba kai saka kuce su ba. Duk abu ba ta da za a yi abu nan. To sai mutanen gari suka ce, suka fara ce, suka ce ai muna da baki amma baki masu kyauta ne. Suka ce ba ke komai ka a kama su. Ka san kana da kyauta malam, ko duk abun da kake ba za a ga laifin ka ba. A sai abun din ya dare bayan zuwa aka kama su. Ƙarshen aka samu suka zo a gefen masallacin can ta kudu, a nan suka tona rami ta ƙasa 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 kusa tsakanin da kabari suka ga wasu taki uku ba zira'i uku ba za su cire gawan su tafi da shi. Aka zo aka gano suna ciki. Shi ma bayanin malamai ya zo daban-daban. Wasu suka ce ruwan dumi aka nema kawai aka saka ciki aka rufe, wasu suka ce haka kawai aka rufe su aka tattara sauran. Kaga nan a bacci ne kuma ya tabbata. To irin wannan da dama da za ka yi mafarki annabi ya ce kaza ya saka, duka wannan babu. Ina fata na gane. Sai dai akwai wani abu za mu karanto shi a can gaba. Yadda sai na Ali yake faɗa ya ce hadisun nasa ma ya rufu. Ku riƙa kuna gaya mutane abun da hankalin su zai kama. Wala tuhaddisun, kar ku gaya musu abun da ya wuce tunanin su, karanta Allah da manzonsa. Yanzu akwai wani bayani da na sai da yawa. Kai akwai wasu tarihin wasu ma ina wucewa ne, don wani idan aka gaya maka za ka ce kai wannan ya fara ƙarya. Don wannan abu idan aka gaya maka ya wuce kwakwalwarka ba za ka iya rikewa ba. Wallahi in ka je kai tunani kai da kanka wannan abu Allah mai yiwuwa ne. Ina fata ana ganewa. Akwai ire-ire waɗannan da dama wanda abu labari ne wanda suka ga sai ya baka mamaki. Cewa ne yana kaza yana kaza. To haka Allah ya samu dace. Da ya ce fa inna shaytana, saboda shi shaytan la ya tamassalu bi surati, wato bai siffantuwa da irin siffata. Bai siffantuwa da irin siffata. Shi yasa in kaga annabi a bacci kan shi din ya ce man kadaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya karya a gare ni da gangan, wala ta babu ado min nari, shi ne gurin zaman sa a wuta. Zaka ga wani kuma saboda daɗin labarin zai ce ya ce maka ya yi mafarkin annabi, annabi ya bashi wani abu. Ko ba ya faruwa? To sanadiyar kenan fa. Sanadiyar ce to duk wanda ya yi mafarki bai ganni ba ya ce ya ganni, to ya shirya wurin zaman sa a wuta. Don akwai da dama musamman irin ƙarshen zamani yadda Allah haɗa mu a yanzu, kowa yana so ya zama shugaba, kowa yana so abin da zai ce maka ya yi mafarki kaza, ya yi mafarki kaza, ya yi mafarki kaza. To ba mafarkin ba, malam suka ce ibadansa kawai zaka duba da yanayinsa, wannan ya ɗauki hanyar annabi ko bai ɗauka ba. In ya ɗauki hanyar annabi yadda ake buƙata, wallahi ba abu zai hana shi ya gan shi. Kuma ta saƙon da muke bayani zai iya da baka saƙo ta nasiha, amma ba ya saƙo ka kawo mutane wani abu ba, don shi ka ya riga ya gama ai. Ba zai iya baka wani saƙo ka kawo mutane wani abu ba, wannan kan muhalun ne. Amma zai iya baka saƙo matabbaci na ibadan ka kaga za ka yi shi, eh kana ƙoƙari ka yi kaza. Alaikum.
Idan mutum ya yi mafarkin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai annabi ya ɗauke shi ya kai shi wani guri inda ba wai inda ya saba gani ba, wasu mutane, wasu halittu ne daban haka. Sannan kuma annabi yana ta gabatar da shi ya ce musu wannan wane ne, wannan wane ne. Sannan ma har lokacin sallah ya sai annabi ya ce wane ɗin da ya mafarkin shi, sai ya ce wane shi zai musu sallah. Sannan kuma ya musu sallan, har ma yana cikin sallan ya farka sai ya ga yana sallan kamar yadda ya mafarki din, sai ga yana kan shimfiɗin shi kuma yana tsaye yana sallah amma a mafarki.
Har ya farka kuma ya ga idonsa biyun, amma yana tsaye kan katifan shi, wato yana kallon gabar kuma yana sallah a wannan mafarkin. To bayan ya yi mafarkin ya farkan, ya ga yana wannan mafarkin yana tsaye a kan katifa yana sallah, kuma sai ya ga inda annabi ya kama shi ɗin da wani abu makamancin haka, yana jin ƙanshi har garin Allah ya waye, wanda yake tare da shi yana jin wannan ƙanshin. Shin hakan yana iya faruwa mutum ya farkin annabi har ya ce wani in sallah kuma annabi na cikin sahun, ko ba zai yi ba?
Eh, to mara duka wannan abu ne wanda zai iya faruwa kamar da muka faɗa, amma ɗabi'ar mutum ɗin za a duba. Malam suka ce ka duba yanayinsa, in dai mabiyin suna ne wanda ya bi ɗari kusa da wannan babu ne. Kamar kwanaki da na gaya mana na Nafi Almadani, wanda ya zama to ɗalibi ne ga Abdullahi Ibn Umar. Kada idan ka duba shi Shadibi a sharan sai idan ka duba na ɓangaren shi wannan din, kun duba tarihin da ya baya, ya ce shi Qur'ani alaihi sallama da daddare ke a bacci yake karantar da shi, kuma har ya dace Qur'ani. Har suka ce idan yana karatu a masallacin Madina duk kamshi yake ɗauka Nafi wal Madani. Kuma da dama malai ba su koyi wannan kisa ba. Kaga wannan sai ka duba menene alaƙar Nafi Madani, sai ka duba tarihinsa da yadda yake. Kaga bawa ne aka yanta da shi amma ya riƙe addini. Ina ba na gani wannan din zai iya faruwa in dai ɗabi'ar mutum yadda yake, gashi yana yadda yake, ga yadda yake sifofin ta lallai duka nagartattu ne. Wannan zai iya faruwa kamar yadda aka kawo wannan tarihi wanda na gaya maka na Nafi'ul Almadani. Haka Allah ya samu dace. Amma sai dai idan ka ga wani ne wasu kan ba turare ne ya shafa a hannu ba, ka sa akwai ina fata ana ganewa. To in dai haka ya gani haka ne, to babu laifi a kansa. Don haka Allah ya samu dace. Don haka yanzu dai wannan ya nuna mana a taƙaice inda mutum yana gigidan ƙarya ma ya yi ƙoƙari ya bashi, in babu kuma alhamdulillah. Sai babu na gaba, babu da ke magana kitabatin ilmi, rubutun ilimi. Ma'ana duk abin da ba za ka iya riƙe shi da ka ba, ka rubuta shi. Malam, ko nasiha ce, ba laifi ba ne ka rubuta abin da za ka karanta gaban jama'a, nan ba laifi ba ne. Kar ilimin ka bai kai ka riƙe ka zo da kwakwalwar ka tsaya kamar irin ta maceciyar ƙwaƙwalwa ba, ka ce za ka yi ina gaban mutane. Ka ɗauko kawai ka rubuta, ka zo ka zauna ka karanta mutane, wannan babu laifi a kanka. Ina fata ana gane. A sai rubuta abu ko nasiha ce ko kuma irin da kake so ya zauna, to sai da rubutu. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن مطرف عن الشعبي عن أبي جحيفة قال: قلت لعلي: هل عندكم كتاب؟ قال: لا، إلا كتاب الله، أو فهم أوديه رجل مسلم، أو ما في هذه الصحيفة. قال: قلت: ما في هذه الصحيفة؟ قال: الأكل وفكاك الأسير ولا يقتل المسلم بكافر. Hadisi da ke magana na Abi Juhaifa ya ce nake tambayar sai na Ali, nace masa: hal indakum kitabun, shin kuna da wani littafi? Kala ya ce la, babu da littafi ba littafin Allah ba. Don akwai wani kishin kishin da ya yi da shi ya sai zai wannan tambayar. Au famu ya ce masa, ko kuma au famu, ko kuma wani fahimta wani ya rajulun muslim, wanda aka ba mutum musulmi. Haka kowa yana da irin fahimtarsa da ya yi fahimci irin a littafin Allah, ko kowa da irin fahimtarsa. Sai kai ga tafsirai sun yi yawa, tafsiri daban-daban ya fi dari, ga tafsirin Ibn Kathir, ga Qurtubi, ga Zamakhshari, ga tafsirul Alusi, ga Salabi, ga sunan daban-daban. An ma fi haji sahifa, ko kuma sai abin da yake ciki wannan takardar. Kaga tun da wancan wani wani ne aka bawa, wannan mutum bai tambaya ba, sai yake tambayansa, sai ce masa: ma fi haji sahifa, menene, me yake cikin wannan takardun? Kala ce al'aqlu, shine diya, ma'ana yadda ake diya an rubuta shi kada ya bata. Sannan da wanda ake fansan fursunoni ya kashe kafiri, to ba a kashe saboda ya kashe kafiri. Amma kaga wata masaba daban kamar irin Abu Hanifa, shi tunda Allah ya ce rai da rai, ya ce to ko da musulmi kafiri duka za a iya kashe shi. Sannan akwai yadda sallama, akwai wani kafiri mu'ahidi ne, a sai aka iya rubutu saboda kada abun ya bata. Dalilin da ya saka ya gani muke karanta takardun nan duka a rubuce kenan. حدثنا أبو نعيم فضل بن دكين قال حدثنا شعبان حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن خزاعة قتلوا رجلا من بني ليث. Hadisi na Abi Salma daga Abi Hurairah suka ce anna Khuza'a, lalle dangin Khuza'a, qatalu rajulan, sun kashe wani mutum, min Bani Layth, daga dangin Banu Layth ibn Sa'ad, ama fatu Makkata, wato shekaran da aka buɗe Makka, bi katilin minhu, saboda da wani mutum wanda aka kashe musu, katalu, suka kashe shi. Fa ukhbira bi zalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai kamar sallama labari, gashi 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 ga abin da ya faru. Faraki barahilatahu, ana sallama sai ya hau dabbarsa. Da ya iso, fa khadaba, sai man sallama ya musu wa'azi, ya musu kuduwa. Fa kala, ya ce, inna Allaha habasa an Makkata al-qatla, lallai Allah ya tsare garin Makka, al-qatla, ba a kisa a garin Makka. Su kuma da suka sami wannan a Makka, sai suka masa wannan illar, suka kashe shi, a sai su riƙe a cikin zuciyarsu. Awil fila, ko kuma Allah ya tsare garin Makka, wato hatta ra'in alfila, abunan giwaye da aka turo su su rusa garin Makka, Allah ya tsare garin Makka saboda ba sa zubar da jini a kansa. Shakka Abu Abdullahi, Abu Abdullahi shi Imam Bukhari ya yi kokonto wanne ɗaya daga ciki. Sannan ya ce wa sallar alaihim rasulahu, wala sai Allah ya ba wa manzonsa ƙarfi da mummune a garin Makka, har aka samu aka yi Fatu Makka. Sai ce musu, ala, ku saurara, inna ha, cewa al'amari, lam tahilla li ahadin qabli, garin Makka ba ta halatta kowa ba ya shige ta yayi yaƙi gabani na. Sannan wa lam tahilla li ahadin ba'di, sannan kuma garin Makka ba ta halatta ga kowa ba a bayana. Shi yasa ba ku manta ba, satin da ya gabata mun karanta hadisin da wanda ya turo za shi a yaƙi a garin Makka. Kaga gabaninsa da bayansa gaba ɗaya ba a faɗa a garin Makka. Ya ce, ala, ku saurara, bari in gaya muku, wa innaha, lallai, wa innaha, cewa ita garin Makka, halat li sa'atan min nahar, Allah ya halatta mini, ya sauƙaƙe mini, wato yini ne, ƙaramin lokaci daga cikin yini, ma'ana iya lokacin Fatu Makka ɗin nan kawai Allah ya ba Annabi sallama dama ya shiga yi duk abin da yake buƙata garin Makka, an halatta masa a nan lokacin, saboda ana son Makka ta zama gidan musulunci ne, dama kwatanta ne aka yi gidan musulunci ne. Ya ce, ala, ku saurara, wa innaha sa'ati, shine wannan lokacin nawa, hazihi, wannan to haramu, garin Makka ta haramta a zuba da jini a garinta, kuma garin Makka haramun an girmama ta, kamar da na gaya mana kwanakin da ya wuce. In ɓangaren jini suka ce haramun, idan ɓangaren daraja suka ce haramun an girmama garin Makka, ba a zuba da jini a garin Makka. Ya ce sannan la yuhtala shaukuha, ba a cire ciyayi da suke da kaya a garin Makka a area haram. Sannan wala yudadu shara, sannan kuma ba a sassare bishiyoyi da suke garin Makka. Sannan wala tultaqatu sa'iluha, sannan ba a ɗaukar tsintuwa na garin Makka illa li munshidin, sai ga mai shela, na tsinci abu kaza, na tsinci abu kaza, amma da ka ɗauka ka tafi shi, wannan haramun ne. Zan yake cewa faman kutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe masa qatilun dan uwa, faman kutila lahu qatilun dan uwa kenan, duk wanda aka kashe masa dan uwansa, shi ne katil wanda aka kashe, fa huwa bi khairin nazaraini, to shi yana da fiye zabi guda biyu, imma an yuka ko arama, wa imma an yuqala, wa imma an yuqala ko a ba da diya, wa imma an yuqala an gadi, ko wanda aka musu kisa su rama kisa su kashe wancan ne, tsakanin biyu ɗaya. Yuqala nan diya ne, ko su ba da diya ko kuma su ma arama. Fa ja'a rajul min ahli yamani, wai daga mutumin Yaman ya zo, fa kala, ya ce, uktub li ya Rasulullah, ya Rasulullah, a rubuta mini wannan. Kaga shi ba zai iya ba. Fa kala, annabi ce, uktub li abi fulanin, rubuta wa baban wane. Daga nan malamai suka ce aka samu daman izini za a iya rubuta ilimi.
Yanzu duk wanda yake ce maka idan ka rubuta takardu bidi'a ne, wannan ba fahimci abin da ake faɗa ba. Ina fata ana ganewa. Kaga za ga wani ya ce to ai in ka rubuta abu a takarda shi ma bidi'a ne, annabi bai rubutu ba. Tabbas bai rubutu ba, amma ya ce a rubuta. Ba hadisi ba ne yanzu ingantacciya? To shine nake gaya mana matsalan bangaranci ke. Idan mutum ka faɗi abin da yake yi, to shi kuma dole wai za nemi wani abu da zai bata maka rai. Ina fata ana ganewa ko? To don haka sai a gane sai rubutu yana da asali. Za ka iya rubuta ka ajiye saboda matsala ce. Yanzu rubutu haka ai ba magana a kansa. Abin da ake magana a kansa, abin da yake da duwa a cikin addini wanda babu shi ne ake magana a kansa. Yanzu kai rubutu haka akwai hisabi a kanka? Allah zai tambaye ka saboda baka yi rubutu ba? Zai tambaye ka ba zai tambaye ka ba? Me yasa ba zai tambaye ka ba? Amma lamarin addini, abin da kake yi don ka samu lada, za a tambaye ka. To shine ba dole zai maka in yana maka misalin fanka ta ka kwanta akan AC da mota, duka wannan ba addini ba ne ba, wannan abun jin daɗi ne, shi ba ana ka ba. Yanzu baka kunna fanka ba a gida, Allah zai tambaye ka ne me yasa baka kunna fanka ba? Ladan fanka ta waje. In baka shiga mota ba akwai lada? Duk ba za a tambaye ka ba saboda ba ibada ba ne. To abin da ake nufi da duk ibadan da kake ƙoƙari zaka samu lada akan sa shi ne ba buƙata. Ku duba wasiƙa ta Ikhwan, littafi Usman Dan Fodiyo nan. Ya kawo tarihin wani bawan Allah. Tasbihin da muke bayan sallar 33 uku nan ko muke yi ko? To shi 100 100 yake yi. Amma duk ba tasbihi ba ne. Kai kai 33, shi kuma 100 100 yake yi. Wa zai fi lada tsakanin da Allah? Kaga zai fi lada ko? Idan ana so ka gane malam, duk abin da addini ya maka iyaka malam, wallahi in ka wuce baka da lada. Kar ka yadda wani mai ruɗe ka. Shikenan, da Allah ya sa yana da rabo, dan Usman ya kawo, yana kawo ya ce illar bid'a ƙarin wani abu na cikin addini wanda ba daura maka ba. Kawai wannan din sai mafarki kiyama ta tsaya. Kuma aka dace kiyama din sai mala'ikan wanda yake tasbih yake magana. Yace duk wanda suke tasbih bayan sallah su karɓi ladan su. Yace yana tsaye, mutane suka kare gaba ɗaya kaf, yana tsaye sai mala'ikan ya juya. Sai tambaye shi, a ai ni ma ina tasbih bayan sallah. Yace masa nawa nawa kake? Yace 100 100. Ce annabi ka 33 ne. Ka nemi wanda ya ce maka kai 100 ya baka lada. Kawai sai ya farka. Yace daga ranar ya tuba. Shehu Dan Usman fa ya kawo wannan. Ka duba, to mu kuma sai a zo a ruɗe mu da wani abu daban a ce maka kaza. Ba na ba ita addini da kake gani, kana so baka sai ka yadda ake buƙata. Hakan nan kuma da wanda yake tasbihi subhanallah subhanallah ɗaya sai ya ja kwan tasbihi guda huɗu. Ba kuma kai ma baka da lada. Tsakanin da Allah kace subhanallah ɗaya ka ja ƙwaya huɗu, ta yaya za ka samu lada? Ba zai cika ba. To duk abin da ake buƙata a addini ana buƙatar nutsuwa ne. To abin da za ka fahimta kenan, kaga wancan ai ƙari na cikin addini ko ba ƙari ba ne? To da Allah ya sa yana da rabo sai ya tashi ya farka, ba hakan ba sai kiyama ba ta tsaya ba, ya ce to ya isa, alhamdulillah, tunda dai ba kiyama yake ba. Kaga yana da dama sai ya canja. To don Allah duk to wannan fa shine ake nufi da idan kai ƙari ba za a karɓa maka. Amma duk kana da motoci biyar, don Allah ya motoci ba sai ana ka a ce maka ba za ka shiga aljanna ba. Kaga wannan ba zai abun nan, kaga fahimtar bai yi ba. To don Allah ya samu dace. To wannan kenan. To shine yana sallah wannan yake cewa nan ya ce a rubuta masa. Sai ka rubuta masa. Faqala rajulun min Quraish, sai wani mutum daga cikin mutanen Qurayshawa ya ce illa al-iskira ya Rasulullah, sai dai iskir. Iskir shine itacen jema. Kun san jema wanda ake danga da shi nan? Kun san ci ko? Shi ne muke kiransa wajalo da Fulatanci, sai dai wajalo. To shi ne ake kiransa da wannan da iskir ɗin nan, sai dai jema. Itace ga ba itace ba ne, ana danga da shi, ana danga da shi. Ciyawa ne. To wannan ciyawar banda haka ba, in so wata ran za mu zo mu yi karatu a kansa. A musulunci ma yana magana cututtuka ya fi 50 wannan itacen. Akwai babin samu'an babi na iskir ɗin nan, ko da a lokacin can ɗin nan suna amfani da shi a wajen matsalin ciwon al'ada, a matsalan ciwon ciki, duk suna amfani da shi wannan itacen wanda ake danga da shi ɗin nan. Idan ba ta manta ba, da ta can A da can hatta ciwon ciki zaka dattawa suna jika shi, sai ya kwana sai a ba mutum ya sha, da suka ga ya tafi. Na yawwa, to wannan kenan. Duka wannan ana kiransa iskir da Larabci. Suka ce ya Rasulullah, sai dai shi, fa inna, saboda mu, naj'aluhu, muna sanya shi fi buyutina, da shi suke rufi, wa kubure, da kaburburan mu. Annabi ce illa iskir, illa iskir, sai dai wannan, sai dai wannan itacen kawai. To kaga nan ma duka wannan an hada an rubuta wannan bawan Allah ga abun da shi ake buƙata duka a rubuta masa. To wannan yake nuna mana a sai ka rubuta ku don ka riƙe halal ne a musulunci. To kuma nuna mini lokaci yayi, abun da muka gane Allah ya ba mu lafiya. Farkon lokaci ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.